Ɗabi'u na ƙwarai da kyakkyawar mu'amala tsakaninsa da mutane ba, to wannan sallar ba za ta amfane shi ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Targhib daga sahabi Abu Huraira, Allah ta'ala ya yarda da shi, yake cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: "Ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, inna fulanata yuzkaru min kathrati salatiha wa sadaqatiha wa siyamiha." Wata baiwar Allah da ake ce ma wance, ya ambaci sunanta, mutane suna ta magana, suna mamakin yawan ƙiyamun lailinta, suna mamakin yawan azumin nafilarta, suna mamakin yawan sadakarta. Ghaira annaha tu'dhi jiranaha bi lisaniha. Ya Rasulullah, wannan baiwar Allah ba ta da wata damuwa, ba ta da wata matsala, kawai tana cutar da wato makwabtanta ta hanyar aibata su da kuma yi masu sharri da yin gibar su da ci masu mutunci da tauye darajar su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Hiya finnar." To yar wuta ce. Wannan sallar tata da azumin nata da sadakar tata ba za su hana ta shiga wuta ba. Sai Abu Huraira ya ce: "Ya Rasulallah, fa inna fulanata yuzkaru min qillati siyamiha wa sadaqatiha wa salatiha." To ga kuma wata baiwar Allah, ita ko mutane suna koki akan cewa ba ta da yawan sadakoki, ba ta da yawan qiyamul laili, ba ta da yawan azumin nafila. Amma fa wato wa innaha tatasaddaqu bil athwari min al aqdi, tana yawan ba da sadaka na kayan wato ado da take da su, mai yawan kyauta ce, mai yawan haba-haba da mutane ce, mai sakin fuska, mai ganin mutuncin mutane ce. Wala tu'zi jiranaha bi lisaniha, kuma ba ta cutar da makwabtanta ta hanyar harshenta. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Hiya fil janna." To ya aljanna ce. Kaga ita ba kiyamul laili take yi ba, ba azumin nafila ba, a'a, ba ruwanta. Idan ta yi sallar isha'i, ta shafa'i da wuturi, kawai ta kwancanta. Azumin tala Litinin da Alhamis kuma ku ta fama da abun ku, ita ba ruwanta da shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda yadda take haba haba da mutane, yar aljanna ce. Mu doki misali, azumi yana zama garkuwa gabawa da za ta tsare shi daga shiga wuta. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam me ya faɗa? Cewa yi: "Man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu." Duk wanda bai daina wato magana zurba, bai daina shaida ta zurba, bai daina aiki da maganar da bata da tushe ba, to Allah bai da buƙata ga azuminsa, wato Allah bai da buƙatar barin cin abincinsa ko barin shan abin shansa. Wato kenan wannan shaidar zur da yake yi da take da alaka da haƙoƙan mutane, sai ta sa Allah ta'ala baya da buƙatar ibadarsa. Aikin haji da Allah ta'ala ya shar'anta wa al'umma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Alhajjul mabaruru laysa lahu jaza'an illa aljanna." Karɓaɓɓen aikin haji bai da sakamako in ba aljanna ba. Amma me Allah ya ce? "Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj." Duk wanda zai yi aikin haji a cikin wa'innan watanni, to fala rafatha, banda kusantar iyali, sannan wala fusuqa, banda ayyukan zunubi, wala jidala fil Hajj, kar ya riƙa jan fada, ya riƙa jan rikici tsakaninsa da mutane, ya taka wannan, ya zubar ma wannan, ya cutar da wannan, kar ya haka. Ƴan uwa musulmi, mu sani hatta sadaka kanta, duk yadda mutum ya yi ta, ya yi ta domin Allah, idan ya kuskure ya yi wani abu da ke ɓata sadakar, sadakar za ta rushe. Misali, ya gori. Allah ta'ala ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha." Ya ku masu imani, kar ku ɓata sadakokinku ta hanyar gori da kuma cutar da wanda kuka yi ma alkhairi. Dan ka taimaka wa mutum kuma daga baya ka zo kana cutar da shi, Allah ta'ala ya ce: ya ku mu'mine, kar ku yi haka. Abubuwa da yawa da za mu kula da su, ‘yan uwa musulmi, wanda suke nuna mana cewa kyawawan ɗabi'u wato su ne abin da ake buƙata ga muminai, su ne abin da ake buƙata ga wanda yake so ya haɗu da Allah lami lafiya. Ƙa'idar Ubangiji shine laifuka da suke da alaƙa tsakaninka da su yana iya yafe maka in yaso, amma abin da yake da alaƙa tsakaninka da bayi.